Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Lauyoyin shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma sun ce zai biya kuɗaɗen da aka kashe wajen gudanar da duka ayyukan da ba su shafi tsaro ba a gidan gonarsa. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi gyara a manufarta ta kare darajar Naira.
Wannan matsayin da babban banki ya ɗauka ya hana mutane su shigo da dalolinsu, wanda zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa.
Za mu kuma leƙa wani birni a Saudiya wanda aka kashe biliyon daloli wajen gina shi, amma babu kowa a cikin gidaje da dama. Lauyoyin shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma sun faɗawa kotun tsarin mulkin ƙasar cewa shugaban zai biya kuɗaɗen da aka kashe wajen gudanar da dukkan ayyukan da ba su shafi tsaro ba a gidan gonarsa da ke ƙauyen Nkandla. Sanarwar ta zo ne yayin da kotun tsarin mulkin ta ke nazari akan ko ya kamata Mr. Zuma ɗin ya biya wasu daga cikin dala miliyan 23 da gwamnati ta kashe wajen yin gyare-gyare a gidan nasa. Kadar rahoton Umul Khair Ibrahim.
Gidan Jacob Zuma kenan da iyalinsa a yankin Nkandla. Gidan ne ya janyo magana da ta kai ga cece-kucen da ya dabaibaye mulkin shugaban. Ana zargin Jacob Zuma da yin amfani da mukaminsa ta hanyar da bata dace ba, saboda ya ɗebi miliyoyin daloli daga aljihun gwamnati don faɗaɗa gidan. To sai dai an yi watsi da rahoton kwamitin binciken da ya bankaɗo lamarin a 2014. Kwaskwarima gidan ta haɗa da wurin wasan kwaikwayo da ɓangaren baƙi da gonar kaji da wajen kiwo da kuma wurin ninkayar da ake ta magana a kansa. Sai dai in ji ma'aikatan shugaban ƙasar, za a yi amfani da ruwan ne wajen kashe gobara idan rana ta ɓaci. Batun da ya kai ga zanga-zanga a gaban kotun kolin ƙasar, wadda ke tafka muhawara akan ko shugaba Zuman ya wuce gona da iri.
The president failed his oath of office.
Shugaban ya sha saba rantsuwar da ya ɗauka ta kare dukiyar jama'a. Ya sha cewa shi bai aikata wani laifi ba, ya kuma ce ba zai mai da ko sisi ba. Kuma majalisar dokokin ƙasar ta yi ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga babbar jami'a mai sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a akan shugabannin ƙasar.
A cikin kotun, lauyoyi sun yi ta faɗin albarkacin bakin su akan ko shugaba Zuman ya aikata ba daidai ba. Lauyoyin shugaban sun ce a da ya ɗauka cewa doka bata ce komi ba akan kuɗaɗen da ya kashe, kuma bai san cewa rahoton kwamitin binciken zai iya yin tasiri ba a shari'ance. Sai dai a yankin Kandilar, shugaba Zuman ya samu goyon bayan makwabtansa. Waɗannan matan suka ce sun taɓa shiga gidan. In ji su, in ma an kashe miliyoyin daloli, to su dai ba su ga alama hakan ba. Ba wani gida ne na ƙasaita ba, in ji wannan matar, don haka ta ce bata ga dalilin da yasa ake tada jijiyoyin wuya ba. Makoma kuɗaɗen jama'a dai ita ce ta janyo wannan takaddama, musamman ma a wannan lokacin da ake fama da talauci da kuma cin hanci da rashawa a Afirka ta Kudun.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana gamsuwarsa da kamun luddayin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A wata hira ta musamman da BBC, ya ce gwamnatin shugaba Buharin ta yi ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yaƙi da Boko Haram, waɗanda ya ce abubuwa ne da za su taimaka wa tattalin arzikin ƙasar. Sai ya ce ya kamata gwamnatin ta yi gyara a manufarta ta kare darajar kuɗin ƙasar, wato naira.
Maganar darajar naira tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a duba, kuma ra'ayina kowa ya sani, ina ganin cewa shugaban ƙasa ya kamata ya sake duba wannan shawarar da ya ɗauka. Kuma wannan matsayin da babban banki ya ɗauka ya hana mutane su shigo da dalolinsu, wanda zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa. Amma akwai abubuwa da yawa da shugaban ƙasa yake yi. Akwai gyara a cikin harkar kuɗin gwamnati, akwai bincike da tabbatar da cewa a daina rashawa da almundahana, akwai gyara da yake yi a harkar mai da kamfanin mai, akwai yaƙi da ake da Boko Haram, akwai abubuwa da yawa da suke yi masu kyau waɗanda za su taimaka tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin yana da cutarwa, kuma muna ganin cewa a hankali can da sauran abubuwan suna tafiya daidai, wannan ma za a zo a fahimta cewa akwai wahala, amma wannan hanyar da suka ɗauka ba za ta kawo sauƙi ba idan an daɗe, gara an yi gyara. Wannan shine kaɗai shawara da za mu bayar, amma abin da ke tsakaninmu da gwamnati addu'a da taimako da goyon baya akan dukkanin matsayin da suka ɗauka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane akalla 10 sun halaka a wani taho gama da wasu jiragen ƙasa biyu na fasinja suka yi a Jamus. Wasu ƙarin mutane fiye da 100 kuma sun samu raunuka, galibin su munana. Yanzu haka dai masu aikin ceto na kai ɗauki a yankin da hatsarin ya faru a kusa da iyaka da Austria. Tuni dai hukumomin na Jamus suka ƙaddamar da bincike. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mayaƙan IS na ƙara samun gindin zama a Libya. Ta kuma yi gargaɗin cewar ƙungiyar za ta iya kutsawa can cikin Afirka, inda za su haɗu da ƙungiyar Boko Haram a Nijar da Najeriya da kuma Chadi. Amurka ta yi kira ga ƙasashen yankin da su ƙara haɗa kansu domin yaƙi da ta'addanci. 'Yan jarida a Gine sun yi yajin aikin gama gari tare da gudanar da maci a Conakry, babban birnin ƙasar. Sun ɗauki matakin ne domin yin Allah wadai da kisan abokin aikinsu Alhaji Muhammad Diallo, wanda jami'an tsaro suka harbe a makon jiya a lokacin wani taron gangamin jam'iyyar adawa ta UFDG. Shekaru 10 da suka wuce ne Saudiya ta kaddamar da wani gagarumin shiri na gina wani birni a gabar Bahar Maliya. Shirin zai ci biliyoyin daloli, kuma ana fatan mutane miliyan 2 ne za su zauna a birnin. Sai dai ganin irin rashin tabbas ɗin da ake fuskanta sakamakon faduwar farashin mai, za a ɗauki tsawon lokaci kafin Saudiyar ta iya cimma burinta. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Ƙofar shiga sabon birnin King Abdullah Economic City, ko birnin tattalin arziki na Sarki Abdullah, ɗaya daga cikin aikace-aikacen gini mafiya girma a duniya. Ana so ne a maida hamadar da ke kusa da Bahar Rum wani birni mai mutane miliyan 2 wanda zai yi gogayya da Dubai ta fuskar kasuwanci da yawon shaƙatawa a duniya. Shugaban shirin shine Fahad Al-Rashid.
Ina jin daɗin aikin. Babu abin da ya fi farantawa mai harkar gine-gine rai kamar ya ziyarci wurin da ake gini. A koda yaushe na zo nan sai in ji kamar ana tsima ni.
Girman aikin baya misaltuwa. An yi hasashen za a kashe fiye da dala biliyan 100. Tashar jiragen ruwa ta can cikin teku ita ce ginshiƙin sabon birnin, kuma za ta kasance ɗaya daga cikin mafiya girma a duniya.
Nan da ƙarshen wannan shekara ta 2016 za ta kasance tashar jirgin ruwa mafi girma a Bahar Maliya.
A kusa da teku ne kawai ba a gini, to amma idan mutum ya duba da kyau zai ga cewa kusan babu jama'a a wurin. Yawan mutanen da ke zaune a birnin 5,000 ne daga cikin miliyan 2 da ake begen samu, kuma makaranta ɗaya ce tal ta 'ya'yan ma'aikata 'yan ƙasashen waje masu aikin ginin.
Makarantar na bunƙasa kamar dai birnin. Tana sauyawa akai-akai yayin da birnin shi ma yake canzawa.
Matasa da yawa a Saudiyyar na fatan cewa birnin wata alama ce ta yin buɗi ga ƙasashen waje. To sai dai kuma bayan tattalin arziki da kuma rikice-rikicen siyasa a yankin Gabas ta Tsakiyar za su iya kawo ƙarshen wannan mafarkin.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana can ana karawa tsakanin Liverpool da West Ham a ci gaba da gasar cin kofin FA. Liverpool ɗin dai ya samu ƙwarin gwiwa yayin da Philippe Coutinho da Daniel Sturridge suka koma taka leda bayan sun fama da rauni. A hali yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A kara Kwamitin wasannin Olympics na Kenya ya musanta cewa ƙasar za ta janye daga wasannin da za a yi a Rio saboda ƙwayar cutar Zika. An ruwaito shugaban kwamitin Kipchoge Keino yana cewar Kenyar ba za ta yi garajen kai manyan 'yan wasanta zuwa Brazil ba idan cutar ta zama annoba. Sai dai daga bisani ya ce fasarar da aka yi wa kalaman nasa ba ta yi daidai ba. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya ba 'yan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar lambobin yabo bayan sun lashe kofin Afirka a Rwanda a makon jiya. Kowane ɗan wasa da ya samu lambar zinare ne da kuma mota ƙira jeep da kuɗin ta kai dala 60,000. Jiya 'yan wasan sun samu kyakkyawar maraba a Kinshasa lokacin da suka koma gida. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku iya tafka kuma muhawara a shafinmu na muhawara, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.